Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu ɗalibai maza ‘yan murnar yin kandi sun wuce makaɗi da rawa, har ma an yi zargin sun yi yunƙurin yi wa wasu ɗalibai mata ‘yan kandin abin da bai kamata ba.
Wasu ne yara ne sun yi kandi suka koma makarantar mata haka.
Suke ƙoƙarin haƙewa 'yan mata waɗanda suka fito daga wannan makaranta.
To wai shin baƙar aniyar tasu ta kai ga gaci ko kuwa dai sun gamu da fushin mahukunta? Su kuwa wasu tare da matan ma aka hango su sun taho gaba ɗaya, duk sun zana jikin riguna da hijabansu da maka suna rawa da kiɗa a bakin titi.
To nan mata da mazan ne. A'a. To yanzu ka zo nan wa za ka kama kenan?
To ko su ɗin lafiya ƙalau suka wanye? Akwai kuma ‘yan salin alin karatun yankan jaki, gurin zaman maza daban da na mata, sai dai ma a hangi juna daga nesa. Malamai suna tsakani sun riƙe ƙatuwar bulala suna ta zara idanu ko da mai magana ne.
Eh, gaskiya sun sa mana ido sosai.
Da bulala suka ce ba mu ba, in suka hana min celebrating ɗin.
To ko an samu wanda ko wacce ta tanka ɗin? A hannu guda kuma mamakon ruwan saman da aka yi a Alhamis ɗin nan ya tafi da wani matashi an neme shi an rasa.
Ya kai shekara 25 a ɗan unguwa ne, don hanya ce ta kawo shi ma, gida yake so zai tafi ma.
To ashe cikin wata ƙatuwar kwata a unguwar Saberi ruwan ya tunkuɗa shi ya ja shi can gaba.
Ruwan yakan yi yawan da gaskiya ya wuce dukkanin tunanin mai tunani, ba za ka iya yanke hukunci akan ruwan ba, duk yanda za a baka labari sai ka zo ka gani.
To ko shin an same shi da sauran numfashi ko kuwa dai ya yi shahada? Akwai kuma rahoton huɗubar Juma'a da ma abin da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce sannu a hankali tattalin arzikin ƙasar nan zai fara farfadowa tare da samar da duk wasu kayayyakin more rayuwa da al'ummar ƙasar ke buƙata. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da masu riƙe da masarautun gargajiya a fadarsa ta Bila da ke birnin tarayya Abuja. Tinubu ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale da fitar. Sanarwar ta ce yanzu burin shugaban shine kyautatawa al'ummar ƙasa, wanda hakan ya sa ya dukufa wajen lalubowa 'yan Najeriya mafita domin magance musu wasu matsalolin da suke fuskanta ta hanyar kawo musu mafita. A nan kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da mayar da hankali wajen samar da rigakafi ga ƙananan yara da mata domin inganta lafiyarsu a faɗin jihar nan. Gwamnan ya yi wannan jawabin ne yayin wani taron makomar kula da lafiyar mata da yara jarirai da gwamnatin jihar ta shirya haɗin gwiwa da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da ke gudanarwa sau biyu a duk shekara. Shugaban riko na ƙaramar hukumar Kabo Adamu Aliyu Wari ya buƙaci manoman da suka rabauta da tallafin takin da gwamnatin Kano ta raba kyauta da su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Adamu Aliyu Wari ya buƙaci hakan ne yayin da yake kaddamar da rabon taki ga manoman ƙaramar hukumar ta Kabo don bunƙasa ayyukan noma. Ya ce a halin matsin da al'ummar ƙasar nan ke ciki a yanzu, tallafawa manoman zai taka muhimmiyar rawa wajen rage musu raɗin halin da ake ciki a yanzu. Hassan Mahmuda Ya'u daga sashin labarai.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda majalisar dattawa ta ce ƙarin mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ya haɗa har da masu aikatau a gidaje. Tare da jakada Muhammad Abdulkadir Sani Tukuntawa.
To fara karanto saƙonnin naku da saƙon Hassan Baboshi Mamu da Ali wanda ya ce, "Salam Baba Suda, na ji daɗin wannan dokar.
Allah Ubangiji ya sa su iya biya, Allah kuma ya kyauta. Ya ce na yi gidan boss. Yayin da Muhammad Lawan ya ce ya yi daidai, su ma ai 'yan Najeriya ne. Basiru ɗan gaske ce ma'aikatu da masu kuɗi ba sa iya biya, duba da cewa wasu jihohi ba sa iya biyan 70,000, balantana masu kuɗin. Allah ya kawo mana mafita. Maman Kairat ta ce Allah ya ɗorar da dokan nan. Musbahu Abubakar Gano ya ce salamu Baba Suda. Gaskiya wannan hukuncin yayi, amma kuma waɗanda ba sa aikin albashin fa, ai ƙasar nan sai dai gyaran Allah. To Allah ya sa har da masu aikin gida da masu gadin makabarta, in ji Anas Yusuf ɗan Ziyal. Faiza Lawan ta ce hakan ya yi daidai, Allah ya sa mu gani a ƙasa. Yusuf Kabir Kulluwa ya ce Baba Suda sarkin labari. To gaskiya wannan batun da kamar wuya gurguwa da auren nesa, amma fatan mu Allah ya tabbatar da hakan, ku tashi lafiya. Khalil Idris ce wannan ya yi daidai, a yayin da DJ M Rabi'u ta ce ai Baba Suda kar ma su sa rai don ba za a iya biyan su ba. Fatima Yakubu Firiti ta ce abu ya yi daidai Baba Suda, kaga yanzu za a nemi mata masu yawon bara a rasa saboda albashin 70,000. To Allah ya sa hakan ta tabbata, domin da yawa rijiya ta sha ba da ruwa guga ya hana. A saƙon Khalifa ɗan Yalo Kura, Kabo Idris Saminu ya ce in dai za a tabbatar da hakan ai abu ne mai kyau, domin idan ka je siyayya ba bambancewa ake da jami'in gwamnati da ɗan kasuwa ko mai aikin gida ba. Fatan dai hakan ya kawo sauƙi. Habib Abdullahi ya ce to Baba Suda Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai da Sada ta ce haka ya kamata a yi, amma ba abu ba ne mai yiwuwa. Ɗahira Yusuf Yusra Wudil ta ce muna taya masu ɗaukar albashi farin ciki idan hakan ta kasance. Mu tsaya cak da karanto saƙonnin da saƙonki Sa'adar Sunusu Zakirai, wadda ta ce Baba Suda ba dai a ƙasar nan ba dai ko, saboda yanzu masu wanke-wanke da aikin gida duk an riga an sallame su, 'yan gida ne ke yi.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ɗaliban sakandire maza da mata ‘yan aji shida suka kammala jarrabawarsu ta kandi a yau gaba ɗaya. Lamarin da a lokuta mafi yawa murna da zumuɗi ko farin ciki sukan sanya wasunsu su abin da bai kamata ba, ta hanyar yayya ga kayan makarantar wai aitin da an gama, ko kuma ma duk a zazzana jikinsu da rubutun maka, wasu ma kuma sai kaga sun haɗa gaba ɗaya duk guda biyun. Kuma wani abin takaicin ma shi ne ba maza ba mata, duk hakan wasunsu suke yi, su kuma fito su biyo bakin titi a haka. Bayan kuma wasu tun a cikin makarantar sun farfasa tagogi da karya bencina, da ma sauran wasu ‘yan abubuwan da bai kamata ba. Shi yasa sai ka ga duk shekara iyaye da malamai har ma da gwamnati ana ta gargaɗi kar a sake a yi irin hakan. Gwara dai idan ma murnar za a yi farin cikin to a yi yadda ya dace, kamar yadda ko a banan ma aka yi ta gargaɗin. Amma kuma sai ga shi duk da gargaɗin an samu kangararruwa cikinsu. Sun yi irin waccan baƙar ɗabi'ar tun aran da suka kammala tasu jarrabawar gabanin ta bai ɗayan. Inda aka yi zargin sun biyo kan titin Rijiyar Zaki maza da matan cikin irin wancan yanayi na haɗakar. Duk sun zana jikinsu da maka suna kiɗa da ganguna suna rawa a titi. Kuma wani abun mamakin duk cikinsu babu Cinyere ko Sande, su Talatuwa ne da Jamilu ko su Ɗanladi da Tanko, mutane suna kallon su, abin mamaki ko kunya ba sa ji.
A'a, to nan mata da mazan ne ma. To yanzu ka zo nan ma za ka kama kenan.
Iye?
A, to ai kai wayannan.
Eh, mu je.
To abin fa ya fi ƙarfin ‘yan kallon ma domin daga baya gayyar ta watse, sai agun ‘yan bijilante suka nemi kariya su ‘yan kallon.
To 'yan bijilanti sun bi su da ƙarfi suna kama wasu, wasu kuma suna gudu, kuma har da jefa-jefa ma. Muka yi ƙauna gurin na ce to kai kafa a je a jajjefe muna ga suna jifa. Shi ne ba wajen muka ƙarasa ba sai muka wuce can wajen wasu 'yan bijilanti muke musu tambayoyi haka. Sai wani yake cewa wasu ne yara ne sun yi kandi suka koma makarantar mata haka.
Suke ƙoƙarin haƙewa 'yan mata waɗanda suka fito daga wannan makaranta. Saboda haka wannan ne dalilin da isa 'yan bijilantin nan suka hau kansu suke ƙoƙarin kama su su tarwatsa wannan bakar aniya tasu.
To ‘yan bijilantan fa sun ɗauki Sun kuma daƙile yunƙurin yin kutsen ba su bar su sun kai ga gaci ba.
Sai to US da yawa, to wa Allah ya taimake mu da taimakon 'yan sanda muka daƙile harkar yara. Idan muka kama su muna caje su, mun babu ƙarfi a jikin su, muka dan mamari yaro mu ja su kunne saboda gaba sai mu sake shi. Har ma muka gama dai mu kama masu ƙarfin ba. Da muka gama abun ma ne ma ke ɓaci, sai muka samu zone zone muka yi Rijiyar Zaki, Zakara, Dausayi, 'yan sanda suka tafi da su. Mu 'yan bijilin Lambare, Handawaki, Ribin Gata muka to da su, kowanne mun kai su unguwar su. Kuma alhamdulillah an yi lafiya, an rabu lafiya. Ni ne komanda na bijilan na Rimin Gata, Dan Asabe Ahmed.
To akwai kuma ‘yan salin alin karatun yankan jaki gurin maza daban da na mata, sai dai ma a hangi juna daga nesa. Malamai suna tsakani sun riƙe ƙatuwar bulala suna ta idanu, ko da mai magana ne.
Eh, gaskiya sun sa mana ido sosai, sun ba mu tsaro sosai.
Bisu ban mu mu saboda ma koro mu suka dinga yi da bulala, suka ce ba mu ba. Eh, suka hana min celebrating din, ba mu yi celebrating ba. Iyaka muka abun mu.
To jakada Adam Abubakar inda layi kuma ya gano yadda su ma malaman makarantar ‘yan mata ta Sharaɗa Salanta suka yi tsayuwar daka kan nasu ɗaliban don ganin an yi bikin murnar kandin cikin mutunci da salama. Wato dai tsarin nan na labar wa labirara, babu cuta kuma babu cutarwa, su ba su cutar ba kuma su ɗin ma ba a cutar da su an yi musu kutse ba.
A gaskiya mu mun hana su saboda ba wanda zai fita bakin hanya yi wani abu wanda yake bai kamata ba. Tarbiyya ake koya musu, to ya kamata a ganta a ƙasa a zahiri, ba ka fita waje kuma kana barbaɗa.
Ɗaliban nan maza ne ko mata ne?
A mata ne. To kuma ka san idan aka ce akwai makaranta ta Sharaɗa wayanda suke suna kusanci da makarantun matan kewayen, to kaga abin da za su ga cewar sun fito, su ma sun fito. To shi yasa muka yi control ɗin namu, ba magana fita.
Duk abin da muke tunani ma bai faru ba. Da muna tunanin ko 'yan maza su zo su haɗu su yi waye, amma dai gashi dai ba su zo ba. Eh, gaskiya mun ja hankalin su sosai. Wasu ma suna tunanin wai za su je wani guri ne ko mene a get together. Muka gargaɗe su cewa hakan bai dace ba.
To daga baya dai malaman sun ba su ‘yar ƙwarya-ƙwaryar dama sun ɗan kunna iya MP3 sun ɗan yi nishaɗi. Kuma iya su kaɗai mata zalla ba wani zancen yin maja bare a samu gauraye.
Wallahi kare bari. Shekara 12 ai ba wasa ba ce.
Me aka yi shekara 12?
Ciki da murna, saka uniform, karatu mun an mai da hankali. Gaskiya rana zafi ruwa komai muna zuwa makaranta muna farin ciki wallahi muna shauki wallahi. A iya cikin makaranta ne ba fita kan titi za mu ga muna haka uka ba a iya makaranta ne an ba mu doka ne.
Sunana Aisha Murtala Usman, gaskiya ban san ya zan kwatanta irin farin cikin da nake ciki yau ba.
Yanzu gashi ana ganin duk kun zazzane hijaban.
Saboda tsananin farin cikin da muke ciki kuma kaga sa uniform watakila ma mun gama sa shi ga baki ɗaya. Kaga dole ne mu farin ciki.
To ita kuwa jakadiya Ummi Bala Ahmad ta jiyo mana ra'ayoyin wasu iyayen ɗalibai 'yan kandi a kan batun.
A yanzu yadda tarbiyya ta lalace ta barbarce, ba na encouraging yara akan wannan celebration da suke yi. Wayansu yaran wata abin da ba su taɓa aikata shi wani lokacin samu wata yar dama da suke aikata shi yasa ba na encouraging ɗin. Saboda za ki je ki tarar da haɗeɗeniya ta mata wanda ya saɓa wa al'addinin mu duka.
Gaskiya bana goyon baya game da wannan celebration din da suke yi yara idan suka yi kandi. Me amfaninsa a ce gashi 'ya'yan musulmai mata da maza za su haɗu? Maza suna shafawa mata abu a jiki, mata suna shafawa maza a jiki, suna cuɗanya, sun ɗauki al'adar Yahudawa, al'adar da ba tamu ba. Gaskiya irin wannan ba shi da amfani. Iyaye ya kamata su rinka faɗakar da 'ya'yansu akan daidai lokacin da suka san za su yi kandi, su ringa gargaɗin su akan irin wannan halayen. Gaskiya ba shi da amfani, ba na goyon baya haka gaskiya.
To, ai dama ko da ajiya ma sai da aka jiyo yadda hukumar Hizba ta yi gargaɗin hana yin bukukuwan murnar kandin ganin an gudu tare an kuma tsira tare gaba ɗaya. Amma dai mun wallafa labarin a Facebook ga kuma Baba Gaza ya shigo da irin muhawarar da al'umma suka yi a kai.
Za mu fara da ra'ayin Rukayya Abdulrazak Yunusa, ta ce wallahi dama yara maza ba su da kirki a gurin mace budurwa. Wannan dai ra'ayinki ne. Yayin da Lawan Abakar Sansami ke cewa kai jama'a, Allah dai shi kyauta. Sadiq Sagage ce gaskiya daman sai iyaye sun ji yayansu kunne a wannan murnar kandi, ai ta ma riga ta wuce gona da iri.
Yayin da Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi ce gaskiya wannan abun bai kamata ba ga ɗalibai da sunan murnar kandi, ya kamata hukumomin makarantu su riƙa lura sosai duk lokacin irin wannan idan ya zo domin kaucewa yin abin da ya saba ma tarbiyya da kuma addini. Allah ya ƙara shirar da mu hanya madaidaiciya. Yayin da Aminu Ubalagaya ya ce haba 'yan kandi, ya kamata ku bi duniya a hankali, yawan mai aka yi da maza akwai shauran talle, ku bari ku ga sakamakon kuma na tukunna. Fatan mu dai malaman makarantu su dinga saka namujiya sosai. Ayatullah Abban Muhibbat Gaci ke cewa Allah ya kyauta, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awakai. A ƙarshe dai ya kamata hukumomin makarantu su hana irin wannan salon murna, a baya ai ba irin ta ake ba. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Abba Siniya Hotoro ya ce 'yan kandi maimakon su ba wa kannansu uniform ɗinsu su ma su mora, amma sai su zane jikinsu da maka. Abba Muhammad Jalla yake cewa ya kamata shugabannin makarantu su dakatar da duk wani nau'in murnar kandi saboda ana wuce gona da iri, yanzu abin ya zama har 'yan karamar sakandare yi suke yi. Ummu Ismat Kura take cewa to Allah ya kyauta Babba Suda, daga murna sai fashin hukuma tabɗi jan. Makarkari da ra'ayin Shazali Umar Musa ya ce to Allah ya shirya mana abokanmu 'yan murnar kandi. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayin masu waro na wannan rana akan maudu'i da Baba Suda ya buɗe. Sauran ɗinki gare ka.
To sanni da ƙoƙari mai dala, kuma yanzu sai huɗubar Juma'a ta bakin limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa, Malam Ibrahim Abubakar Ɗantofa.
Kamar da yadda aka sani ne, abu na zaburarwa a yi ko kuma wanda misalin ake yi a ƙarfafa gwiwa su yi. Wanda duk ya roƙe ku saboda Allah, ba saɓawa dokokin Allah, ba irin yanzu da mutane suka mai da roƙon ya zamanto kasuwanci ba. Kika ba masallaci za ka je kana yi wa Allah ƙara ba, ka koma wajen Ubangiji. Kuma don haka Annabi yake cewa da kuna dogaro ga Allah hakikan dogaransa, da ya wazarta ku yanda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu ba kamar tururuwa ba ne da zai ɗiba kai gida ko gafiya. Ba za ka je shekar tsuntsu ka tarar da tsaba ko wani abu ba, ko da shayarwa yake yi, sai dai da safe zai fito ya tafi nema, kuma da yamma cikinsa a ciki. To haka ake buƙatar tawakkali. Ba kamar yadda Sayyidina Umar ya samu mutane da safe ya gansu da ce wasu aka ce mata isha ƙarya kuke wa Allah. Kamar yadda tsuntsun nan yake fita da safe ida da yamma, to kai ma ka fita ka fawwala wa Allah. Wannan shine abin da ake buƙata.
To Allah Ubangiji ya sa an amfana, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wike da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dankara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalle ku yi tozali da shagon abu ta su kule ka.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tanganda goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu.
To nan kuma mamakon ruwan saman da aka yi Alhamis ɗin nan ne ya tafi da wani matashi aka neme shi aka rasa. Ashe cikin wata ƙatuwar kwata a unguwar Saberi ruwan ya tunkuɗa shi, kuma ya ja shi can gaba. Ƙarshe sai gawarsa kawai aka tsinta, ruwan ya tunkuɗa shi ya yi shahada. Kamar yadda wani da suka tsinci gawar tasa Abubakar Umar Ibrahim ya yi wa jakada Abubakar Saba ƙarin haske.
Ruwan yakan yi yawan da gaskiya ya wuce dukkanin tunanin mai tunani. Ba za ka iya yanke hukunci akan ruwan ba, duk yanda za a baka labari sai ka zo ka gani. Saboda ruwa ne da idan za ka haɗe gidaje biyar na wajen, hanyar ruwa in za ka yi wannan te masa kaɗan. So abin da ya kamata dai ita hukuma, tunda tana da injiniyoyi, tana da masana ƙasa, ita ce kaɗai ta san wato ainihin yadda za ta yi maganin wannan wajen. Tunda sakamakon ruwan shine ya jawo sanadiyar shi, kuma ran ɗan adam ya fi dukkanin abin da Allah ya halitta a duniya daraja.
To shi ma dai kwamandan bijilantan yankin na ɓangaren Bubbugaje ya ce tuni ma har sun nemi iyayensa sun kai shi gida an mar jana'iza.
Ya kai shekara 25 a dan unguwa ne, don hanya ce ta kawo shi ma gida yake so zai tafi ma. Akwai iyayensa, don ɗauko shi aka yi, iyayensa ma basu ma sani ba, sai daga baya aka kai shi gidan sannan aka yi jana'iza, sai yau da safen nan kenan. A yanzu akwai yunkurin da muka yi, insha Allah za mu ƙara kwashe dattin kwatar da kuma magudanar ruwan, za mu ƙara gyarawa, za mu ƙara iya bakin ƙoƙarin mu insha Allah. Sunana Salisu Ba Inuwa.
To Allah Ubangiji ya ji kansa ya kuma karɓi shahadar tasa amin, da fatan su kuma mahukunta za su ɗauki matakan da suka kamata na daƙile ambaliyar ruwan a unguwanni. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ce dukkan ma'aikatan Najeriya da ke aiki a ma'aikatan gwamnati ko masu zaman kansu sun cancanci cin moriyar ƙarin albashi mafi ƙanƙanta na ₦70,000. Shugaban majalisar dai ya ce idan har mutum mai ɗinki ne kuma ya ɗauki wasu suke aiki a ƙarƙashinsa, to mafi ƙanƙantar abin da zai basu shine 70,000. Haka ma direbobin gida da kuma masu raino ba fa za a biya su albashi ƙasa da 70,000 ba, inda ya ce dokar ta shafi kowa da kowa. Wannan labarin dai yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa ikon Allah wata sabuwa. Su kuwa wasu cewa suke to idan mutum yana aikin gwamnati yana ɗaukan 70,000 kuma yana da 'yar aiki fa, duka albashin nasa zai ɗauka ya bata, yayin da kuma wasu ke cewa gaskiya shugaban majalisa ya kamata a sake duba wannan lamarin. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake to fa jama'a kuna ji, fatan kowa zai dinga tanadar 70,000 domin biyan wanda yake aiki ƙarƙashinsa. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da al'ummar ƙasar nan suke ta gudanar da shirye-shiryen yin zanga-zanga domin su nuna halin matsin rayuwar da suke fama da shi. Al'ummar dai suna cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan tsadar rayuwar da ake fama da shi da kuma harkar tsaro a ƙasar nan. Sai dai shugaban ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu ba sai sun yi wannan zanga-zangar ba, domin kuwa zai duba lamarin. Wannan labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa gaskiya mu dai ba ma goyon bayan zanga-zangar, domin kuwa komai ya kamata a bi shi cikin sauƙi. Su kuwa wasu cewa suke ko ma zanga-zangar za a yi to mutane ya kamata a yi ta cikin lumana ba wai da faɗa ba ko kuma tayar da hankalin wanda basu ji ba basu gani ba, yayin da kuma wasu ke cewa idan har shugaban ƙasa baya so a yi wannan zanga-zangar to ya kamata a samo hanyar da za ta sauƙaƙa wa talaka yin rayuwa, musamman ma na rage tsadar man fetur da kuma sauko da farashin dala. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, hukumar makarantar GGSS Gano na gayyatar ɗalibanta da iyayensu taron bikin yaya ɗalibanta na shekarar 2024 da ma kuma rabon kyaututtuka ga ɗaliban da suka yi hazaƙa a ranar Asabar 27 ga watan da muke ciki na Yuli, shekarar 2024 da ƙarfe 10 na safe a harabar makarantar. Allah Ubangiji ya sa a halarta ya kuma tashi taron lami lafiya ƙalau. Mu ma za mu Naɗe tabarmar shirin na Juma'ar iya haka, sai kuma Litinin idan Allah ya kai mu. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Wazu Musa Ibrahim mai ‘'yan dagwai-dagwai, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.